Ƙur'anin Musulunci daban, ƙur'anin addinin Shi'a daban. Wannan ita ce takaddama da ta ɓarke tsakanin malamin sunna a jihar Kano mai suna Sheikh Barista Ishaq tsakaninsa da 'yan Shi'a, wanda Sheikh Barista Ishaq ya tattauna akan wannan matsala a yayin da aka samu wasu 'yan Shi'a sun fito suna mayar masa da martani, suna ƙaryata zancensa cewa 'yan Shi'a ba sa da wani ƙur'ani wanda ya saba ma ƙur'anin da yake hannun musulmai. To a daidai wannan lokaci muna tafe da martani da ɗaya daga cikin matasan sunna ya mayar ma waɗannan mutane 'yan Shi'a waɗanda suke ƙaryata maganganun Barista Ishaq akan cewa ƙur'anin Musulunci wai shine ƙur'anin da su ma 'yan Shi'a suke amfani da shi. To shi wannan matashin malami ya ƙaryata wannan zancen nasu, ya kuma mayar musu da martani a ilmance. Don haka za mu sanya cikakken martanin nasa a yanzu domin a saurara.
Abinda za mu tattauna a kai yau shine a magana akan ƙur'anin 'yan Shi'a, kamar yadda ɗaya daga cikin maluman sunna, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya yi karatu wanda a cikin karatun nasa ya ishara da cewa lalle 'yan Shi'a akwai ƙur'ani na 'yan Shi'a. Wannan kenan, wanda akwai na ga wasu 'yan Shi'a da kuma dillalansu cikin 'yan ɗariƙun sufaye waɗanda aka wawaitar da su wajen goyawa Shi'a baya ɗin, suna wato sun mai da abin kamar wasa, ko kuma suna nuni akan cewa wannan malamin ƙarya yi cewa ba wani ƙur'ani na 'yan Shi'a. To wannan maganar lokacin da na ganta kuma na ga yawan kaiwa da komowarta a kafafen sada zumunta, sai abin ya ban dariya. Ai ba shi malamin za ku tambaya akan ya fito muku da ƙur'anin nasu, a su 'yan Shi'an za ku tambaya akan su tabbatar da cewa wannan ƙur'anin nasu da suke ta da'awa da cewa akwai shi akwai shi, kuma za Mahadi zai fito da shi ƙarshen zamani, kamar yadda wannan magana ta zo cikin littattafansu. To shi su ya kamata ku tuhuma akan me yasa ba su fito da ƙur'anin batun wuri, me yasa ba su fito da shi ba, jama'a sun karanta sun yi. Wannan ke da tuna dama abin da yake rubuce, wanda kuma muka je muka karanta cikin littattafan Shi'a din, wanda yanzu in mun bayyana littattafan da guraren da kuma marajo din da komai, muna buƙatar 'yan Shi'a su zo su ce ƙarya ne maganganun nan babu su, ko kuma ku 'yan ɗariƙan da kuke ɗaure musu gindi ku ce ƙarya muka yi musu babu su, wanda kuma da wuya ku yi hakan, da duk abin da muka faɗa za mu kafe shi a nan jama'a su gani, sannan mu faɗi littafin da shafin ku je ku duba. Littafi na farko wanda aka kawo magana wacce take tabbatar da cewa lalle 'yan Shi'a ba su yarda da wannan alƙur'anin da ke gurinmu ba, alƙur'anin da suka yarda da shi kusan aka da yawan su manyan maluman su na da da na yanzu mafi yawan su sun tafi ne akan cewa alƙur'anin da Sayyidi Ali shi kaɗai ne ya tattara shi, duk wanda ya tattara alƙur'ani bayan Sayyidi Ali kuma ya ce cikakke ne, ƙarya yake yi. Wannan kenan, ƙur'anin sa yana gurin Sayyidi Ali, kuma zai da ya mutu zai ba da shi ne zuwa ga na ƙasansa, ɗansa kenan, shi ma ya mutu ya ba ɗansa, haka har ƙur'anin ya tike zuwa ga mahadinsu da zai bayyana ƙarshen zamani, wanda shine zai fito da alƙur'anin da yawan mutane su ƙi karɓa, wayanda za su karɓa su yarda da shi wannan sa ƙur'anin da zai fito da shi mutane ne waɗanda suke wato ainihin ƴan kaɗan. Saboda haka yanzu ba shi malamin za ku tambaya kawo ƙur'anin a auna ba a gani, a'a yanzu waɗanda suke kiran cewa su ne jikokin Sayyidi Ali ɗin yanzu, waɗanda ƙur'anin yake hannunsu, su ya kamata su fito da al'umma wannan alƙur'ani. In kuma yana hannun Mahadi ɗin a cikin kogansa a can Samura, to shi kenan sai mu jira ya fito ɗin muna raye, sai mu gani in ma akwai Mahadin kenan a ciki. Na farko kenan. Littafi na farko da za mu fara hujja da shi shine littafin Mashariqu Shumusid Durriya na As-Sayyid Adnan Al-Bahrani. Sunan shi As-Sayyid Adnan Al-Bahrani, wanda a cikin wannan littafin a shafi na 127 ga abin da yake faɗa, kamar yadda gashi nan na sanya muku littafin ina karantowa kuma kuna gani insha Allah. Ga abin da yake cewa wannan shafin, ya ce wal hasilu, ya ce abin da yake shine samamme ko abin da yake daidai shine fal akhbaru min tariqi ahlil baiti, wato saboda hadisan da aka samo ta hanyar Ahlul Baiti alaihimus salam, aidan sai ya ce kathiratun, suna da yawa, in lam takun mutawatira, in ma ba su zama mutawatira ba kenan, ala anna alqur'ana allazi bi aidina, akan cewa wannan alqur'anin da yake hannunmu, bi ma'ana qur'ani gama gari wanda gashi muna gani su ma suna gani, sai ya ce laysa huwa alqur'anu bi tamami, ba shine cikakken wannan alqur'anin ba, ba shi ba ne ba.
To kun ji inda magana take. Kama unzila ala Muhammadin, wanda aka saukar da wanda yake kamar yanda aka saukar wa Annabi Muhammad, suka ce ba shi ba ne. Bal minhu ma huwa khilafu ma anzala Allah, daga cikin sa wannan na hannun namu akwai abin da ya saba wa yanda Allah ya saukar. Wa minhu ma huwa muharraf, daga cikin sa akwai wanda aka canja shi, wa mughayyar, da wanda kuma wato ainihin aka jirkitar da shi. Wa annahu qad huzifa minhu ashiya'an kathira, kuma lallai an ciccire abubuwa a cikin wannan Qur'anin da yake hannunmu masu yawa. Min ha, daga ciki shine ismu Ali, an cire sunayen Ali a ciki, fi kathirin min al-mawadi', a cikin gurare masu yawa. Min ha, daga ciki lafzatu Ali Muhammad, an cire sunaye na Ali Muhammad cikin Alqur'ani. Wa min ha, daga ciki asma'ul munafiqina, shine akwai sunayen munafikai a cikin Alqur'ani. Wa min ha, daga cikin ababen da aka cire a cikin Alqur'anin, ghairu zalika, wannan haka. Wa annahu laysa ala tartibul mardi, kuma shi wannan Alqur'an na hannunmu ba a jera shi irin jerantawar da wato take yardajjiya ba inda Allah, a gurin Allah, wa inda rasulihi, da kuma wato gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kama fi tafsir Ali bin Ibrahim al-Qummi, kamar yadda shine abin da ke rubuce cikin tafsiri na Ali ibn Ibrahim al-Qummi. To wannan Ali ibn Ibrahim al-Qummi din shine malamin tafsiri wanda ya rubuta tafsiri na farko na Shi'a, sunansa Tafsirul Qummi, juz'i 3 ne. Mun saba karanta shi cikin bidiyoyinmu da muke akan yan Shi'a, mun saba karanta gurin. A cikin muqaddimar wannan tafsirin, a cikin juz'i na 1, ya kawo hatta samfur ɗin yanda ayoyin suke a cikin Qur'anin nasu na gaskiya. Gashi nan za a kawo aya wadda kai ka san ga farkonta haka yake a Qur'anin da ke hannunka, amma sai ka ga ayarin ana karanto ta, sai ka ga me an saka wasu abubuwa a ciki wanda ba haka yake a cikin Qur'anin gurinmu ba. Sai su ce ita wannan ita ce ainihin wato ainihin tana cikin ainihin wannan Qur'anin nasu na gurin su, kamar yadda shi wannan malami ya faɗa a cikin wannan littafi. Sannan sai littafi na biyu wanda za mu hujja da shi shine littafin wato ainihin Al-Fawaidut Tusiyya. Al-Fawaidut Tusiyya gashi nan na sanya shi, wanda a cikin littafin Al-Fawaidut Tusiyya in ka tafi cikin wato ainihin shafi na 483 a cikin wannan littafi, ga abinda shi wannan malami yake faɗa, wato wanda yake sananne ne, Hurrul Amili, yake cewa wace wa fassala al-muharrimat fi ayatin lam tasil ilaina ko lam tasil ilaina, ya ce kuma ya rarrabe bayanai akan ababen da suke haramu cikin ayoyin da ba su iso zuwa gare mu ba. Sai ya ce me? Aw fi zahiri wal batini, ko kuma a zahiri da batini, aw fil kitabi was sunna, ko kuma a cikin littafi da sunna. Sai ya ce wa qad tawataratir riwayati bi annahu lam yajma' al-qur'ana kulluhu illa al-a'imma. Sai ce kuma lallai labarai, ruwayoyi sun zama mutawatirai, sun tawaturantu akan cewa babu wanda ya hada alqur'ani cif da cif ya tattara shi gu ɗaya sai a imma ɗinsu kadai. Wa anna man idda'a annahu jama'ahu, kuma lallai duk wanda yayi iddi'a'in cewa lallai annahu jama'ahu, cewa shi ya tattara alqur'ani kulluhu baki ɗayansa cif, fa huwa kadhibun, maƙaryaci ne. Sai ce waradan nassu as-sahih, nassi wanda yake ingantacce ya zo bi anna al-qur'ana alladhi nazzala ala Muhammadin, akan alqur'anin da aka sauko wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kana 17,000 aya, wato aya dubu wato ainihin 17, shine me 17,000 aya, 17,000. Sai ya ce mai wal mawjudul ana nahwa thuluth bi i'tibari al adad. Da haka wannan alqur'anin da yake a hannun mu yanzu, shi wato ainihin aka kwatanta shi da ainihin alqur'anin nan da yake hannun a'imma ɗinsu, wato kamar wannan namu 1/3 wancan ne. Har a can gaba ma yake cewa wa tawatara nassu bi anna al mahdi idza kharaja yakhruju al-qur'ana bi tamamihi fayanfiru aktharu an-nas minhu wa la yaqbaluhu illa al-qalil, kamar yadda na faɗa a farkon wato ainihin karatuna. Sannan sai littafi wanda yake na uku wanda za mu wato ainihin hujja da shi, shine littafin Al-Burhan na wato ainihin Baharani. Amma shi wannan Baharani din ba wancan ba ne ba. Shi wannan Sayyid Hashim al-Bahrani yake. In ka tafi cikin juzu'in sa na 1 shafi na 62, wato muqaddima ta biyu kenan, al-muqaddimatu thaniya, wadda dama yayi ta ne akan wannan babu. Sai ya ce ilam anna al-haqqa alladhi la mahisa anhu bihasbi al-akhbar al-mutawatira al-atiya wa ghayriha anna hadha al-qur'an alladhi fi aydina قد وقع فيه بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم شيء من التغييرات، وأسقط الذين جمعوه بعده كثيرا من الكلمات والآيات، وإن القرآن المحفوظ أما ذكر الموافق لما أنزله الله تعالى ما جمعه علي عليه السلام وحفظه إلى أن وصل إلى ابنه الحسن عليه السلام، هكذا إلى أن انتهى إلى القائم. Wannan kenan, wato bi ma'ana shi ma ya tabbatar da wannan magana wacce mun fassara ta a baya cewa wannan alƙur'anin wato babu wanda ya tattara shi sai Sayyidi Ali, kuma lallai wanda alƙur'anin wanda suka tattara din sahabban Annabi kenan, wato ainihin sun yi ƙare-ƙare da rage-rage a cikinsa wanda ba shine cikakken alƙur'ani ba. To haka dukkan sauran littafan da ban ambata ba sunayensu, kamar irin su Al-Hada'iqun Nadira wato na Yusuf Bahrani, da su Tafsiru Bayanis Sa'ada na Muhammad bin Haidar, da irin su Awail Maqalat na Mufid, da irin su Al-Fawaidul Hairiyya na Wahid Al-Bahbahai. Duka waɗannan littattafan wato akwai waɗannan maganganu a ciki. Hakan ka koma hatta cikin Kafi ma an kawo hadisai akan wannan nasu, sannan ka koma cikin Bihar al-Anwar ma duka an kawo. Amma waɗannan wanda na fara ambato sunayen nan nasu duka wato na so in karanta su, amma lokaci ba zai ba mu dama ba. Saboda haka ku tambayi 'yan Shi'a su.
Da wannan muke cewa duk wani ɗan Shi'a da yake da saɓanin fahimta game da waɗannan bayanai na ilimi da wannan matashin malami ya gabatar, to muna fatan shi ma zai fito ya masa naƙadi, wato ya warware waɗannan maganganu da shi wannan matashin malami ya gabatar a ilmance, shi ma ɗan Shi'an ya warware su a ilmance, domin al'umma suna da ƙishin ruwa akan sanin haƙiƙanin gaskiya game da ɓoyayyen Alƙur'ani na 'yan Shi'a wacce ta saba wa ainihin wato Alƙur'ani na al'ummar musulmai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.